Wato ranar Alhamis 22 ga watan Janairun 1942 da dare wajen ƙarfe 9 sai muka ji ihu. Ɗakin wani saurayi ya kama da wuta. Nan da nan maza suka yi mata. Bayan da hatsaniya ta kwanta, sai ga wani dattijo da saje da komai ya zo ya tsaya kamar zai yi jaje. Sai ya kware baya ya ce, "Bari mu ji ɗumi." Aka yi ta yi wa saurayin nan shegantaka. Shi kuwa kamar ya yi kuka. Ashe mutane na tasu, Allah kuma na can na nasa ikon. Dama kuwa an ce in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, shafawa naka ruwa. Allah da ikonsa, washe gari ranar Juma'a da rana wajen ƙarfe 10:30 sai aka ga wuta ta yi sama daga gabas maso kudu ta yo yamma. Hakimin Musawa da alƙalin Safa suka yi ta kai kawo, talakawa kuwa na ta ƙoƙarin kashe wutar nan. Abin da ya gagara saboda iska mai ƙarfi sai da ta dire yamma, har magajin garin Musawa ya ji ciwo garin taimako. Washe gari kuma ana jaje sai aka ji ihu, "Wuta, wuta!" Nan da nan mutane suka yi mata, nan take ta mutu. Da kura ta natsa sai hakimin sarkin Musawa, hakimin sarkin Musawa Usman ya ba da kuɗi aka yi ta sawo kara da shibci, ya yi ta ba talakawansa taimako, kuma ya ba su kuɗi don su sayi igiya. Daga mai sule sai mai sisi har da mai sule 2, kowanne aka ba shi gwargwadon iko. Shi kuma muna fata Allah ya taimake shi kamar yadda ya taimaki talakawansa, amin. Haka kuma alƙalin Musa Malam Mai Gari shi ma ya yi taimako ainu. Baturen gona na Kafin Soli ya ba da sule 20, dole a yabe shi don taimako. Muna fata Allah ya kaɗe mana wannan masifa, amin. In ji Malam Mamman Ɗan Masani Musawa.